Da shi sunan shi Azara. Duk wani sharhi da wani wanda zai ga maka wani ce kaza, Allah ya kira sunansa Azara, Azara ne. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatar da su lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa Azara, sunansa kenan, yace za ku riƙi gumaka su zama muku abin bauta. To yayi wa'azi iya wa'azin da zai yi, babansa bai imani ba. Iya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa su yaƙe shi, suka shirya ma za su kashe shi. To shi Annabi Ibrahim mahaifinsa, tunda ya riske shi kuma ya masa wa'azi bai gane ba, kuma haka ya mutu bai musulunta ba, kaga shi ba musulmi ba ne. An fahimta? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da malamai suka kawo, suka ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyayensa yan aljanna ne, saboda ba su samu da'awarsa ba. Mahaifinsa Abdullahi, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ma shi bai da rai, kaga bai san kiransa ba. Ya rayu a zamanin fatara, lokacin da babu annabi. Nana Amina ba ta haife shi ɗan shekaru 1, 2, 3, 4, Allah ya ɗauranta. Bai ma zama annabi ba, dan bai zama annabi ba sai da ya samu shekara 40. To saboda haka kalman abi wa abuka da annabi ya ce babana da babanka, yana nufin Abi Lahab. Wannan shine fassarar da malamai suka yi, duk malaman suna abin da suka tafi akai kenan. To na yi magana kwanaki, wannan littafi sunan shi Al-Mahkamatul Ilahiyya na Dr. Mustapha Muradi. In ka duba shafi na 127, malam ya yi maganganu, ba wai wannan zamanin ya rubuta littafin ba, da dadewa ya rubuta littafin, amma sukan yi rubutu saboda abubuwan da kan tasowa. Malam ya kawo, na farko dai abinda ake so ka sani, wani yanki na Alkur'ani aya yana shafe aya. Akwai aya da take cikin Alkur'ani ana karanta ta amma ba aiki da ita. Akwai ayan da ba ta cikin Alkur'ani kuma na aiki da ita. Wannan haka yake. Kaman ayan gado inda Allah yake cewa farzaquhum inda in suka zo. Wannan malamai sun ce ai shafe ta. Kaman ayan kuma asheku wa shekuka idza zana ya farjuhuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Wannan aya ce a cikin bata cikin Alkur'ani amma ana aiki da ita. Tsohon mazinaci da tsohuwar mazinaciya, tsohuwar mazinaciya da tsohon mazinaci, ma'ana wanda suka taɓa yin aure, in aka kama su sun yi zina da shaidu, to ku jefe su. Sannan hadisi yana shafe hadisi, sannan kuma aya yana shafe hadisi, amma kuma hadisi baya shafe aya. Ina fatan gane. Na faɗa a nan, ina ga lokacin farkon karatunmu, maganan Zaidu da shi da matarsa lokacin da ya mare ta, manzo Allah ya ce ramar ta yi za ta rama, aka turo mala'ika Jibrilu. Manzo Allah ya ce dakata, mu muna nufi, Allah yana nufi, nufin Allah ya fi namu. Saboda haka wani sashin aya yana shafe wani, an yi haka. Aya yana shafe hadisi gaba ɗaya, sashin wani hadisi yana shafe wani hadisi. Akan yi hadisi farkon musulunci da ƙarshe a zo a shafe shi. Wannan su ma suna da yawa, ina fata an gane. To in ka duba wannan shafi na 127, ya kawo wannan maganganu gashi kun gan shi, ya ce an Abi Hurairata, daga Aba Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, kale ya ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ce, arba'atun, mutane kala kala huɗu, ya hatajjuna yawmal qiyama, suna da hujja ranar tashin alkiyama, Allah ba zai sa su a wuta ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na ɗaya, rajulun asammu la yasma'u shay, mutumin da aka haife shi kurma gaba ɗaya, bai jin komai, ko haka aka bai ji. Aka haife shi kurma, ya girma kurma, ya mutu kurma, ɗan aljanna. Na biyu, wa rajulun ahmaq, wawa, mahaukaci. Aka haifi mutum mahaukaci, ya girma mahaukaci, ya mutu mahaukaci, dan aljanna. Na uku, wa rajulun harim, mutumin da musulunci ya zo masa ya tsufa tukub, baya ma gane duniyar shi, ta kansa yake ba su inda yake ba. To wannan shi ma dan aljanna ne. Har malam ya sharhi ya ce al-harim al-maqsud bihi ash-shaykhul kabir, tsoho da ya tsufa tukub, alladhi zahaba aqaluhu, wanda hankalinsa ya tafi, fa huwa kal majnun, shi ma kuma mahaukaci yake. Sai ce wa rajulun, sai mutumin da mata ya rasu fi fatra, a zamanin da ake fatara. Yace alladhi mata fil fatrati man kana baina zamanin nabiyyi wa nabiyyin wa lam tablughu da'wa, wanda an daga annabi ko annabin ya rasu kafin a turo wani annabi, Allah ya sa iyayen suka haife shi, ya girma har ya mutu, wani annabi bai zo ba, to wannan mutumi a duniya dan aljanna ne, dan bai samu wa'azi ba. Dan Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Tsakanin kuma annabi Isa ɗaga shi zuwa sama da aiko annabi, malamai sun ce daga shekara 500 ne zuwa shekara 600 babu wani annabi. To duk wanda ya rayu a wannan zamanin dan aljanna ne. Sai malam ya ce fa'ammal asammu fa yaqulu, zai ce rabbi, ya Ubangiji. Shi kurma zai ce laqad ja'a al-islamu, musulunci ya zo, wa ma asma'u shay, ban san komai ba, ban ji komai ba, ni ba ni da kunne, Allah ka cire jin. Saboda haka haka ne ta galgalina. Yace har ya bar duniya. Yace wa ammal ahmaq, amma mahaukaci, fa yaqulu, zai ce rabbi, ya Ubangiji, da al-islam, musulunci ya zo, wa ma aqalu shay, ni ban fahimci ko ba, ban da hankali. Ce shi bai da hankali, mahaukaci ne shi, aka fi shi aka yi girma. Yace hatta yara ma yakhzafunani, suna jifa na, suna mahaukaci. Yace haka ya girma tun yana yaro har ya girma mahaukaci, yara suna wasa suna jifansa. Yace shi bai san ko ba, ranar alkiyama haka zai gaya wa Allah. Wa amal harim, amma tsoho tukun, fa yaqulu, zai ce rabbi, ya Ubangiji, laqad jaa al islamu, musulunci ya zo, wa ma aqalu shay'a. Yace ban san komai ba, a buge, bai san inda yake bishi. Wa amma allazi, amma wanda mata ya mutu fil fatra, a zamanin fatara, fa yaqulu, zai ce rabbi, ya Ubangiji, ma atani laka rasulu, ni baka zo min da manzo ba, ba ka mun mai wa'azi ba Allah. Fa ya'khudhu mawathiqihim, har ya kama inda suke. Yace ni baka zo min da manzo ba, har ya zo ya gaya mun, ya gaya mana, har mu zo mu riƙe, babu. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun riski annabi ne? To saboda haka sai wannan malami ya ce saboda haka wannan hujja ce na iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yan aljanna. Wannan hadisi malai ya ce akrajahu Ahmad wal Bazzari wa Ibn Abi Asim fi Sunna wal Baihaqi fil I'tiqad. Qala al Baihaqi hadha al hadithu sahih. Wannan hadisi ne sahihi. Makanikan hadisi sun gama tafiya sun dawo, hadisi ne sahihi. To saboda haka abin da mutane ba su gane ba akan hadisi, ba wai so ake a ringa faɗa ba, amma dole ya sa wasu suna maganan da dole kuma sai an fito da shi. Akwai abubuwan da lokacin da masu da'awar salaf salaf nan suka fara wannan abu, Sheikh Ismail wata ran yana tafsiri, muna matasa lokacin ƙanana a 'yan taya, sai ce kai, duk wayannan abubuwan mun karanta su, shiru muke dan al'umma mu su tsira.
Yace amma abin da ba su sani ba. Kuma suka fara waɗannan abubuwa kaza kaza, za a yi alwala da kaza, in kai kaza ka yi kaza, suka tinka dai abubuwa na shirme. Abun yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. In ka ga hadisi an ce muttafaqun alaihi, to Bukhari da Muslim ne. Amma ka ji an ce rawahu Muslim, to Bukhari bai da hadisin ba. Bari in gaya maka, ka je ka bi hadisi ka gani. Bai ka bai ba ni son dogon magana, in ta kama kuma za a yi. Amma an gaya maka, in ka shi Buhari bai da hadisin ba, saboda haka shi bai gamsu da hadisin ba, sai bar wa Muslim. Imamu Abu Dauda, dama manya-manyan wanda suka fi suna bayan Muwaɗɗa shine akwai Imamu Bukhari, akwai Imamu Muslim, akwai Imamu Nasa'i, akwai Imamu Ibnu Majah, akwai Imamu Abu Dauda. Haka ne ko? Akwai Imamu Turmuzi. Wannan ana kiran shi kutubu sitta. Su ne jagaba bayan su Musnad. To a cikin su Ibnu ba Abu Dauda duk ya fi sanin hadisi. Abu Dauda ya fi Imamul Bukhari sanin hadisi, ya fi shi nesa ba kusa ba. Imamul Bukhari tsantseni ya fi shi. Ka duba littafin da ake kiran shi Birrul Walidaini, muhimmancin addu'an iyaye ga ɗa. Suna kawo sai suka kawo na Imamul Bukhari. Shekararsa 2 an yaye shi ya makance. Mahaifiyar Imamul Bukhari sai ta tayi cikin dare ta yi sallah, ta yi ta kuka, ta ce Allah ka buɗe masa idanu, na roƙe ka tun da ka bani juna biyun nan, na ce Allah duk abin da zan haifa ka bani, ina so yi ma sunnan annabinka hidima sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kuma Allah gashi ka ban ɗa namiji, gashi ka ɗauke masa idanu. Daren da ta yi na bacci ta kwanta, ta kwanta, sai ta ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Wannan Annabi Ibrahim sai sa na kawo maka, sai sa na kawo maka magana Annabi Ibrahim, na kawo maka wannan bayani. Da ta kwanta ta gan shi da gemu da rawani, ta ce wane ne kai? A mafarki fa ta gan shi. Ya ce ni ne Annabi Ibrahim, maji daɗin Allah. Ta ce to alhamdulillah, gwara da na ganka, ina so ka roƙan mun Ubangijinmu ya buɗe ma ɗana idanunsa, ina roƙonka ka gaya masa, ka roƙe shi a matsayinka na maji daɗinsa, domin ya yi ma annabin ƙarshen zamani hidima. Ya ce ki tashi yanzu za ki ga ɗanki idansa a buɗe. Tana tashi ta nufi Imamul Bukhari, sai ta ga ya taso idansa a buɗe. Je ka duba wannan littafi ga hadisin ka gani. To saboda haka hidima shi yana da tsantseni da kamun kai wajen hadisi. Allah kuma bai alƙawarin zai tsare hadisi ba, amma ya alƙawarin zai tsare Alƙur'ani. Saboda haka za ga ana tacewa. Imamul Bukhari ya haddace hadisi 600,000, wanda banda wanda ya zubar da su. Akwai wani littafi mai suna abin nan Alƙaulul Adal fi Sunniyati Sadal, magana na gaskiya wajen sunnan sake hannu. Daga 600,000 ya ringa tacewa ya basu a 200,000, ya aje 400,000. Sannan ya ringa tacewa, ya ringa tacewa, ya bar hadisi 7,000 a littafinsa. To saboda haka wani ya fito ya zo ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴan wuta ne, wannan magana bai da daɗi. Amma dole a rinka yi saboda yadda mutane, musamman ku matasa, Allah muku albarka, Allah ya sa ku gama lafiya. Shine matsalolinku sai a ce ai wane ya ce kaza ga hujjarsa. Suna ta damuna da waya, wai wani ya ɗauko mata tana ja masa baki. Na ce za mu yi magana a kai da ikon Allah. Duk wannan alamomin tashin alkiyama ne, amma matsalan ku matasa in yi magana sai ya ce a bashi hujja. To za a bashi da ikon Allah. Saboda haka wannan kun ga littafin Al-Mahkamatul Ilahiyya na Dr. Mustapha Muradi. Ya rubuta littafin kusan shekara 100 yanzu. Ai ina gani bai kai ba. Amma dai ya rubuta littafin wanda aka yi na baya bayan da aka rubuta shi na ƙarshen nan an rubuta shi a 1400 da ko suka buga, amma dai ya doshi haka, ba wai abun nan ba. Dr. Mustapha Muradi malami ne na zamani na wannan lokaci, an gane, ka karanta tarihinsa ka gani. To wannan sai sa na kawo, dama na ce zan kawo da littafi da abun nan, ba wai hujja ne babu ba. A'a, ai mutum bai magana. Mu a wannan tafiyan wannan ƙungiya kaga mun ce kaza, to za mu baka hujja da ikon Allah, la fakara. Saboda haka ka dai ka duba littafin ka gani. Saboda haka hadisi yana shafe hadisi. Waɗannan makanikan hadisi ne na duniya, duniyar musulunci ta yarda da su. An riga an daga musu hannu akan sanin hadisi, duk duniya daga musu hannu. Wani magana ba a faɗa ne. Akwai lokacin da wani malami mutumin Misra ana magana, ya ce kai yana muhadara, ya kallo ya kalli Albani ya ce ka san na san ni waye, ba alfahari ba, inda ya hadisi ne. Ya ce ka sani? Albani ya ce na sani. Ya ce to a kiyaye. Sai ci gaba. Ni na da littafin. Ya ce la fakara, ce in dai hadisi ne ka san ni waye akai. Malami shi ya san shi, malami shi ya san malami. To Allah ka ce muke mu. Saboda haka a kiyaye waɗannan maganganu. Maimakon mutum ya zo ya yi rinka waɗannan maganganu, da zuwa ya rubuta matsalolin siyasar mutanen Taraba ya fi sauƙi. Duk abin da mutum yake nema sai ya samu. Ga illolin shugabanni, ga illolin kaza, ga illolin talakawa, ya za mu yi jihar nan ta dawo hannunmu, ya za mu yi manyanmu su gano cewa su taimaki na ƙasa, ya za mu yi kaza, shi ya fi sauƙi. Ina fata an gane. Da mutum ya je ya ɗauko abin da bai da amfani, wanda ma wanda yake jahili murakkab, ƙarshe ya je ya hallaka shi ya sake zama kafiri, kuma kai ka kashe shi, ba amfani fito da shi. To amma shirin ko bai kamata ba, ya ce ai babu hujja. To ga hujja. Allah ka ce muke mu ci gaba a ramma.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce masalul ladina, ai siffatu siffan nafaqati, ciyarwan alladhina waɗanda yunfiquna suke ci da amwalahum dukiyansu fi sabilillahi dan ɗaukaka addinin Allah, ai da'atuhu don biyayya ga Allah, kamar sali habbatin, kamar misalin ƙwaya ɗaya ne, ambatat sab'a sanabil, mutum ya shuka sai ta fidda zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin, cikin kowane zangarniya mi'atu habba, akwai ƙwaya 100. Faka zalika, hakan nan nafaqatum ciyarwansu, tuda'af ana ninninkawa li sab'a a zuwa 700. In kai sadaka ba a cikin azumi ba, daga 1 zuwa 700, amma a cikin azumi Allah shi ya san iya yawansa, don komi ninkawa ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta a halittu, babu wanda ya kai shi, amma a azumi yana karawa. Ya fi kowa ibada, amma a azumi yana karawa. Yana da yafiya, amma a azumi ya fi kowa sakin fuska. To saboda haka taimako musamman cikin Ramadan yana da kyau. In ka ba da ɗaya za a baka zuwa 700. Ku duba wannan garaɓasa, amma ɗan adam sai wanda Allah ya taimake shi. Wallahu Allah yudha'ifu, yana ninninkawa aksar mafi yawa min zalika daga haka liman ya sha'u ga wanda ya so. Wallahu wasi'un, Allah mayalwacin fadala ko falalansa ne, alimun masani, mimman yastahiqu ga wanda ya cancanci almudha'afa a ninninka masa. Allah shi ya sani. Yanzu kun ga aka yi sallah a nan, yanzu duk mu taru mu yi sallah a nan, dukkan mu yadda muke nan mu yi sallah ɗaya daga cikin salloli na farilla, ko asuba ko azhar ko la'asar ko magriba ko isha, dukkan mu a nan. To akwai daman ladan 100, lada 27 ko 25, haka ne ɗaya. Akwai kuma lada 100 wani zai samu a cikin, wani zai samu lada 90, wani 80, wani 70, wani 60, wani 50, wani 40, wani 30, wani 20, wani bai samu ko ɗaya ba.
Sai wannan 27 ɗin. Sannan gwargwadon yawan mutane, gwargwadon samun ladansu. Me yasa ba zai samu ba? Gwargwadon imaninka da Allah da yardarka da Allah, gwargwadon yadda zai baka. An fahimta? Saboda haka sonka da Allah da yadda da imaninka da Allah, zan yi kaza don Allah ka mun kaza, to gwargwadon yadda kake da shi a zuciya, gwargwadon da Allah kuma zai baka gudunmawa. An fahimta? Allah ka ce muke mu ci gaba.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wata rana za a tafi yaƙi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai su cire hula a nemi taimako. Wannan taimakon da kaga ake tun zamanin Annabi haka ake. Ka je ka duba Nurul Yaqin ka gani tun daga farko da ƙungiya take yi. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce, ya Rasulullah, ni na mallaki dirhami 80,000 nake da shi, kuɗi na wannan nawa ne a lokacin. Ya ce na raba biyu, na ba da dirhami 40,000 a je a ci gaba da aikin addini. Manzo Allah ya ce Allah ya maka albarka, ya yi ma dukiyarka albarka. Aka ce to saura sai na Usman. Shine ya ce ni duk wani sahabi da bai da doki zan bashi, ko sun kai 100,000 nawa ne. Duk wanda bai da abinci zan bashi. Duk wanda zan bashi abin da zai bari a gida da abin da zai bari da abin da zai tafi da shi zan bashi. Sai aka saukar da wannan aya. Suna yi su ba sa kuma gori. Saboda wannan ciyar wanda sai na Usman yayi, Allah ya gaya wa mala'ika Jibril ya ce ka je ka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce a kira Usman a zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka isar da wannan sako nawa. Dan sai na Usman shi ba annabi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jibril ya zo ya same shi, ya aika aka kira Usman. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga mala'ika Jibril, ga Sayyidina Usman. Bi ba ganin Jibril. Ya ce Allah ya ce ka gaya masa duk abin da ya yi a rayuwarsa Allah ya karɓa. Daga nan har ya bar duniya Allah ya karɓa. An yafe masa gabansa da bayansa. Manzo Allah ya ce to ga sako daga Allah subhanahu wataala, ga Jibrilu nan da ya zo a siffar mutum da ka gan shi. Yace saboda girman abun ya zo ma zo a siffar mutum. Yace in gaya maka. Sai na Usman kawai sai saboda daɗi sai fashe da kuka. Ai kiran sallah na Juma'a ɗaya ake yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Abubakar, Umar, zamanin Usman ne musulunci ya yawa ya ƙara. Saboda haka za ga malamai daga Imam Bukhari da ya kawo yake cewa babu inda zaka zo ka ce bid'a ce, domin gabansa da bayansa an wanke shi da sauran abubuwan da ya gudana, saboda kyauta da yayi suka taimaki addini sai na Usman. To saboda haka kuma gurgudan abin da Allah ya ba, gurgudan yadda zaka taimaka. Kar a yi magana ka ringa hango mai kuɗi, a'a, judil muqil, yawa ƙoƙarin mai kaɗan. Kar a zo neman taimako ka ce su alajiwa ne, a shi kaɗai ne yake son aljanna, kai baka so? Nana Aisha ba ta yi ba. Kowa yana bayarwa gurgudun nasa, gurgudun samun ka haka zaka bayar. Kar ka tuno wani, aljanna ce. Akwai wanda yake ba da abun ma haka ya tafi gida. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce haka ne masalu ko allazina, waɗanda yunfiquna suke ci da amwalahum dukiyansu fi sabilillah idan ɗaukaka addinin Allah. Suna ɗiban dukiyarsu bayar, su kawai addinin ne a gaban su, ba wai su ba. Summa la yutbi'una, sannan ba sa bi ma anfaqu abin da suka ciyar mannan da gori alal munfiqi ga wanda suka ciyar alaihi a gare shi, bi qaulihim da faɗin su, masalan misali, kada ahsantu, ai na kyautata, wa anfaqtu, na ciyar kaza da kaza din. Idh man anfaqa, domin duk wanda ya ciyar fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah, idza manna manna ala Allah, in yayi gori to Allah yayi ma.
Su wa'annan 'yan izalan, wannan kwamitin tafsir, ba na ba su kaza ba, a masallaci ma na ba su kaza. Ba su kake wa gori ba, Allah kake wa gori. Hidiman Alkur'ani za a yi, gina masallaci za a yi. Dan ka ba da fenti ko ka yi kaza ko ka rufa ko ka ba da siminti, me zaka zo ka yi gori? Allah ka wa gori. Sannan mutane ana dukan hankalinsu da cewa wai ka ci da ɗan adam ya fi ka sa karatun a rediyo. Wannan shi ma jahilci ne da rashin gane addini da hasada. Ai ruhi gina shi ake kafin a gina ɗan adam. Ta nan kuma ka gane, in ka zo ka bar ɗan adam haka kawai, ka zo ka bashi abinci ya ƙoshi, ƙaton jahili, ɓarnan da zai yi maka ko dabba ba za ta yi ba. Ko ba haka ba ne? In ya ce ƙoshi ba sai ya ɗau bindiga ba, ya samu gefe, duk wanda ya zo ya ta kashe shi. To jahili ne, bai san addini ba. Ya zama ɗan fashi da makami, ya zama ɗan kidnapping, ya zama ɗan sara suka, ya rige ruka, ya ringa ƙwace muku waya. Ruhi ake gyarawa tukunna. Shehu Usman ya ce karantar da ɗan adam sai ka sarrafa shi. Ku duba ƙungiyar Izala nan, yadda malam ya karantar, da ya tashi ya karantar, duba yadda muke yan Izala. Ko mu ka haifi mutum, yadda muke shugabanci, kafin ka zo duniya ya haife ka ko ya jika da kai, amma ya ka zo sai ya ce maka shugaba, ko ya ce ranka, ko ya ce Allah gafarta malam, saboda an karantar da shi addini. Duk kuɗinsa, duk mulkinsa na duniya yana girmama ka don Allah ake. To saboda haka ba a gori. Me mannu? In mutum ne shi kadai, ka zo ka ce, "Oh, ka duba wane," wani yake wa iskanci. Ya ce lokacin da bai da abinci a gidansa, ni nake ba shi abincin da za su ci. To ɗan adam ne fa, dan ka taimake shi ya maka tsaya, ina ruwanka da shi? Babu ruwanka da shi, kai dan Allah kai. In ma ya maka tawaye, tawayen zai koma kansa. Ba dama ka taimaki mutum ya faɗo zai yaƙe ka ya ci nasara, wala bai isa ba. Abin da ɓacin rai, amma wallahi ina ga maka sai ya faɗi. Insha Allah sai ya faɗi. Wannan ina ga maka. In dai ka taimaki ɗan adam, ya ce zai taso in yaƙe ka, wallahi ba zai cimma nasara ba. Ina gaya maka. Kowaye kuwa, ba sai ka masa gori ba. Saboda haka Allah ya ce ba sa biyarwa abin da suka ciyar da gori, wala azan ko cutarwa, bi zikri zalika, da ambaton haka, fi ma yu'dhi bihil muslimina, abin da zai cutar da musulmi, li'anna al-mawdu'a, domin mawdu'in huna a nan lil jihadi, na jihadi ne. Wani alaramma ko wani malami ko wani dan agaji ya sa kaya, sai wani ce, "Kai, gaskiya kana ya aiwa dan agajin nan ke, ko alaramman nan ke, ko malamin nan ke." Sai ya ce, kace ai ni na bashi. Ka cuce shi, ladan ka ya kare, ba za a ga girmansa ba. Saboda za a ga malaman tarbiyya suka ce kai kanka ƙarya wa iyali a nan ya halatta. Duk ƙarya ƙarya ne, amma banda ƙaryan iyali. Kala biyu ne. Yanzu halin da ake ciki da azumin nan, ka je ka kukuta, ka je ka siyo dankali, dankalin Turawa ko doya na 5,000 gwargwadon gidanka. Mace ne, ka je ka zo ka ce, "Kai, Allah shine zamani, duba doyan nan malama." Mai gida, Allah har ka kamar yi kin gan shi 13,000 ke. Ya halatta, ba ƙarya bace. Idan ka ce 5,000 ne, yadda sassara shi kawai ku cinye shi. Kaga saura ma a gidan ruwa wajen shara, ba ruwan mace ai. To nassin malamai sun ce wannan ba ƙarya ba ne. Sannan ƙaryan a baka baka faɗa. Ai kaga abin da malamai suka ce, shugaba yana nan, Alhaji Laddo yana nan? To misali zan yi, ko kuma alƙali zan yi misali ne, zai aika gidan malam a Sheikh Modibo, zai aikan masa abu. To kar ka zo ka ce a kai ma iyalinsa injini. In ka ba ɗanka sai ka ce kai masa gida. To a musulunci in ka zo kana shigowa sai ka ga rabin buhun shinkafa ko buhun shinkafa. Ta ce, "Malam, ga buhun shinkafa an kawo." Sai ce, "Eh, na sani. Ai wani adashe da nake yi." To shine wannan ya halatta. Karka ce wani ne ya bani, a wani zaka gaya abokinka ba ita ba. Kimar ka sai ƙasa a gunta. Na ɗaya. Na biyu kuma sai ta almubazzarantar da shi. Ba a faɗa, ba a faɗa a babin tarbiyya. Ba ƙarya ba ne wannan.
Amin. Ba za ka zo ka faɗa ba, kimar ka sai zuba. Yawwa, sai ka zo ka ce kai alhaji ne bani ko wani ne bani, kimar ka sai zuba. Eh, abokinka za ka gaya wa ko wani, kuma shi dan Allah ya yi. Eh, saboda haka wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an. Shikenan. Saboda haka ba sai yayi ta maka kirari ya maka abun nan ce kaza ba, a kai dan Allah kai an gama. Illa iyaka malamai suka ce wata rana sai ɗanka ya taso yana neman gare ka ce kai wane fa ya taɓa kyautata mun sosai a rayuwana, dan ka dawo da shi kan hanya. An fahimta? Eh, wannan yana da kyau. Saboda haka shine cutarwa ba a yi wannan. Eh, masu yin wannan lahum ajruhum, suna da ladan su, sawaba ladan infaqihim, ciyarwansu, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba, fil akhirati, a lahira. Allah ka samu a cikin su. Ci gaba.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Qaulun ma'ruf, magana mai kyau mai daɗi, nasihatun, kai masa nasiha, lillahi, dan Allah, wal rasulihi, da manzansa, wa magfiratun, da yafewa, situr auratal mu'minina, rufa asirin mai imani, rufa sirrin mai imani, khairun, shi yafi, min sadaqatin, daga sadaka, ya tabauha aza, wanda cutarwa zai biyo baya. Ya zo ya same ka. Na faɗa a nan kwanan nan maganan cewa na Sayyidina Aliyu. Saboda haka akwai ganinsa da kai yadda kuke, kana da hankali. Roƙo haramun ne a musulunci kai tsaye a yi ta yi. Amma ka duba littafin da ake kiran shi sharhin Arba'una Hadisi wanda Imamul Usaimin ya yi na Imamul Nawawi, Imamul Usaimin ya sake yi, ya kai wannan girma ko ya ɗan fi shi kaɗan. In ka duba wajen hadisin da ya zo wajen maganan hadisi na 20 da nawa ne ko na nawa, wanda manzo Allah yake maganan roƙo, da Imamul Usaimin ya zo a sharhin sai ya kawo hadisi. Kamar waɗannan yanzu abokanan nan 'yan midiyan nan, kamar su malam yadda suke ga su nan, duk wanda ya san su a Taraban nan shekara 40 haka ya gan suna aikin addini, ga sunan su Alhaji Bakko, su Alhaji Modibbo, ga sunan ‘ya'yansu ma sun tashi sun gan su haka suke. To na musulunci ba roƙo ba ne ya masa waya. Sheikh Modibbo ya buga wa Alhaji Babbo ya ce masa ban da komai a gidana. Shi ya sani haka ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Sai na Umar aka tashi ba komai, je gidan sai na Abubakar ya ce wallahi tallahi komai ban da shi ne. In ka duba na Riyadus Salihin kusa kusa an kawo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kamun zo ma Jibril ya ce abin da ya fito da kai shi ya fito da su. Shine suka je gun wani sahabi ya musu hidima. To ba wannan nake son kawo maka ba. Imam Usaimin da ya kawo sai kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na faɗi shi na kwana ana yi. Manzo Allah ya shigo gida sai ya samu nama yana kanshi. Sai ya ce mana na Aisha kawo mun wuka. Ya je ta kawo masa, kawai ta gan shi ya je yana yankan nama yana ci. Ta ce daga ganin nama ka zo ka kama ci, naman sadaka ne fa aka ba mu Barira. Ya ce a gunta ne sadaka, ni a guna kyauta ne. Shi yasa aka yantar da ita. Kuma yar gidan na Aisha ne, a gunta ta haddace Alƙur'ani. Sai Imamul Usaimin ya ce akwai aminin ka, wannan ba roƙo ba ne. Ka tashi babu, ba hujja ba ne kai shiru ka ce mu sake kwana, a'a. Yadda kuke kowa da nasa wanda ka sani. Abokanai ne, yara matasa dukan ku, ko wani ne yadda kuke yi mar waya yanzu ga waya. Wane kawo mun kaza ko ban da kaza. Wanda ka san duk yadda aka yi wannan ba zai tona maka asiri ba. Wannan ba roƙo ba ne. Roƙo shi ne ka buga ma wane, in ka je ka sake zuwa gidan wane, in ka je ka sake koma gidan wane, har ka je ka faɗi wanda kana zuwa zai ce yanzu nan wane ya zo kuna. To kaga wannan ba kyau. An fahimta? Su ne manzo Allah yake cewa ka sassa, ka je ka saro itace ka sayar, shi yafi da kai wannan roƙo. Yawwa, saboda haka irin wannan wanda babu cutarwa a ciki, saboda amintakan da ke tsakanin su, sun san junansu, masu aikin addini ne.
To wannan ba laifi a ciki. An fahimta? Saboda haka su ba za su cutar da junansu ba. Shine ka rufa mu mai imani asiri. Ce, ah, wani kwana biyu yana cikin damuwa, amma yanzu na gan shi cikin walwala, ka ce ikon Allah, kuma kai ka bashi. Ce ka san Allah ba da ba taimakon dan adam, musamman dan adam yana taimakon addini, ai Allah bai ta gayyara shi, kuma kai ka bashi, shikenan an gama. An fahimta? Yawwa. Taimako ne? Oh, to shikenan. Ina fata an gane. To saboda haka wannan ba roƙo ba ne, ka rufa masa asiri duk yadda kuka juya, inda rabbihim ko? Na'am. Me yake cewa? Yace qaulun ma'rufun, magana mai kyau, nasihatun lillahi wa lirasulihi, yin nasiha dan Allah da manzansa, wa magfiratun, da gafara, shine rufawa mumini asiri, khairun, shi yafi, min sadaqatin, daga sadaka, yatba'uha adha, wanda kuma zaka bashi ka zo ka cutar da shi, kace ai ni na masa. Bil manni, da gori, wa gairihi, da waninsa, mimma yusabbibu, wanda yake sabbaba idraran, cutarwa, alal mu'minina, ga masu imani. Wallahu ganiyun, Allah mawadaci ne, an sadaqatil ibadi, daga sadakan bayi, li hibdi dinihi, dan kiyaye addininsa. Kuma halimu, mai haƙuri ne, bi ta'khiril uqubati, da jinkirta azaba, anil manni, daga mai gori, wal mu'dhi, da kuma mai cutarwa. Duk abin da kai wa mutum, in ka masa gori, to ka kuma sai ka shiga jarabawa kai. Ka gane karatu, duk yadda ake cikin wahalar nan, kada wani ya zo ya ce maka wani taimaka min, ka kore shi. Ina rantse maka da Allah, wata rana in bai taimake ka ba, sai ya taimaki zuriyarka. Haka duniya take tafiya. Sai da ce tafi ka bani waje, ko kuma ban da shi, ni kun dame ni, ni kaɗai ne nake, a'a. Ko kuma ko kamar ka hana shi, a'a. Ga ya masa magana mai kyau, wani ka yi haƙuri, in Allah ya bani zan baka. Amma duk mutumin da ka yaudare shi, kamar ƙarya, baka bashi ba, ka sa mar rai, to wata rana sai ya taimaki ɗan uwanka, ko sai ya taimake ka. Duniya ce aka take juyawa, alhayatu taduru, rayuwa juyawa yake. An fahimta? To saboda haka duk yadda kake ga ake wahalar nan, wani ya zo ya same ka, ka ajiye wani abu gwargwadon samun ka. Kai ka san samun ka, to ajiye wani abu. Har gobe ana wannan, har tashin kiyama wani zai zo ya gwada ka. Akwai wani alkhairi da zai same ka, imma a gwamnatin tarayya ko a gwamnatin jiha, ko wani zai maka buɗi, amma kafin a maka, Allah zai sa wani ya maka buɗi da zaka yi, sai a jarrabe ka da mala'ika, sai ya zo ya same ka. Kana koma nan sai ka same shi a ƙofar gida zaune, ko da motar ka ka fito ka yi sannan zuwa Alhaji, to menene? A saurare shi. Allah gafarta mana, sanar zuwa ko Alhaji, assalamu alaikum, ku gaisa, lafiya lafiya, gida lafiya, an sha ruwa lafiya, ya azumi, ya zafi zafi nan, lafiya lau, wallahi na zo wajen ka ne Alhaji, to bismillah, gaskiya ban da shi, ina cikin damuwa, kawai na zo ka taimaka mu. To inda shi karkato gurgudan samun ka, ka bashi, ka ce ga wannan, kai haƙuri. Mala'ika ne ya zo maka ya gwada ka, in ka kore shi to ba za ka samu. Sannan wannan sadakan yana kawo da mutum sharrin mutane a kanka, a kan gidanka, a kan dukiyarka. Manzon Allah ne ya faɗa. Ina fatan gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa. As-sadaqata tadfa'ul bala. Shi sadaka yana kawo da bala'i. Inna sadaqata, ita sadaka tana kawo da masifa. Wannan jaraba na mala'ikan har tashin alkiyama malamai suka ce yana nan. Ko wani abu ana so a azurta ka, amma sai an jarrabe ka. In ka ci jarabawa ka tashi, in baka ci ba ka faɗi. Saboda kar mutum ya zo ka kore shi, ko gan shi ka zo ka ce tashi ka bani waje, a'a, ba a yin haka. An fahimta? Yawwa, Allah ka taimake mu. Na'am, abin da muka faɗa Allah ka ba mu ladan sa, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Dr. Musa Salihu Abdulrahman, ɗaya daga cikin manyan malama masu gabatar da wa'azi na ƙasa da ƙasa, kuma ɗaya daga cikin shugabanninmu a nan cikin garin Jos, jihar Plateau, tare da alarammansa Hafiz Sa'ad Yusuf Dara.
Daga tun da ya jihar Bauchi. Muna musu fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, wannan tafsirin da malam yake gabatarwa, insha Allah za a riƙa sa shi a cikin S da ƙarfe 10 zuwa 11 na daren nan. Daga yanzu an koma ko kuma ana kan hanya, za a iya kamawa insha Allah don saurari wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma masu manyan waya za su iya shiga Google, su shiga Play Store, su yi typing na TSBS Jalingo, insha Allah za su iya sauraron wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma.
Tabta kwa
Sannan masu ƙananan waya za su iya shiga FM, za su samu wannan karatu na TSBS a 90.6, insha Allah duka za a iya sauraron wannan karatu a ga wa iyalai cikin gida da kuma yan uwa da abokan arziki wanda suke waje da kuma cikin Jalingo baki ɗaya. Fatan Allah ya taimake mu. Sannan aka maka lawo dan cikin jiya aka yi a wani bawan Allah da ya kawo gudunmawa kuma ya gabatar da nashi ₦20,000, Malam Muhammad Kabir, don kayan sauti da kuma midiya da aka ambata jiya.
Allah ya saka da
Kuma muna masu fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alheri.
Ya ce ni Muhammad Kabir, haka ne ko? Ni Muhammad Kabir.
Eh, Malam Muhammad.
Malam Muhammad, ai Malam Muhammad Kabir ya taimaka da ₦20,000 ko? To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa buɗi. Raya ruhi na ɗan adam ya fi ka bashi abinci ya ci. Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Sannan Alhaji Muhammad Zuhuru Zuma shi ma ya gabatar da nashi gudunmawa. Na Alhaji Muhammad Zuhuru Abubakar shi ma ya gabatar da nashi gudunmawa don sa wannan karatun ko tafsirin Alkur'ani da girma a TSBS insha Allah. Da fatan ƙofa buɗe, wanda yake da daman ba da gudunmawa, ƙofa buɗe, zai iya gabatar da gudunmawarsa don a ci gaba da ƙara samun kuɗaɗensu da sauran ɗawainiyar da ya kamata a yi insha Allah.
Media.